Da saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa TV. To a yau, kamar yadda kuka san irin tsarin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku, akwai ɓangaren da muke ba da shawarwari da kuma inda ake neman aure. To kamar yadda a shirye-shiryenmu na baya muka tabbatar muku da cewar muna da masu neman aure maza da mata. To zan fara yi muku bayani misali na masu neman auren maza ne ko mata. Duk wanda ya ga yana da sha'awar a cikin waɗannan da zan yi bayani a kansu, to zai iya zuwa shagonmu ko kuma in ce ofis ɗinmu domin su ga kuma ƙarin bayani da za mu musu. Akwai 'yar shekara 32 kuma ta yi makaranta yanzu. Yau wato kamar yadda nake muku bayani kan cewar 'yar shekara 32 ce kuma a nan Kano take, kuma ba sana'a take yi ba dai, tana zuwa makaranta. Kamar yadda na ce, tana yin PhD ɗinta a halin yanzu, kuma yadda ba duba ce haka, tana da ɗan jikinta daidai gwargwado, baƙa ce ita, kuma ta ce tana son namiji dai mai ilimi na addini da na bokon ma, sannan kuma nutsatse, mutumin kirki wanda zai so ta domin Allah. Saboda haka idan akwai wanda ya ga yana buƙatar 'yan shekara 30 kuma mai tana da jiki, to zai iya zuwa domin mu haɗa su. Idan Allah ya yi rabon juna ne kuma Allah ya daidaita su. Sannan kuma don Allah duk wanda zai zo ya kasance cewar ba zai zo mana da wasa ba, saboda gaskiya tunda haɗa aure muke yi, to ba haɗa shashanci muke yi ba. Duk wanda ya zo mana da shashanci, in Allah ya da a cikin bincikensa da za mu yi za mu gane, ba za ma mu haɗa shi da kowa ba, Allah ya sani. Kuma kamar yadda na ce, a ji tsoron Allah. Duk wanda zai yi, ya yi tsakaninsa da Allah. Kuma haɗin aure ba haramun ba ne, ba haɗa zina muke ba, ba haɗa daduro muke yi ba, aure muka ce, wanda aure kuma shine tushen kowa, kuma kowa auren nan shi ya ke buƙata da ya yi kafin rayuwarsa ta ƙare. To Allah ya sa mu dace. Wanda suke so, ga nambar wayar mu nan da za ku gani, za ku rinka ganin ta a kai. Sannan kuma muna Gandun Albasa, layin Balansi ko layin IG, amma sunan da yake a rubuce Lawan Dambazau. Saboda haka duk wanda zai zo, ga lambar mu nan ta WhatsApp wanda za mu iya magana da shi ta wannan lambar, kuma sai ya yi bayani, sai mai mishi daɗa kwatanta masa gurin, sai ya zo, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa baki ɗaya. Kar ku manta a yi subscribing ɗin Fa'ida ta Kowa, kuma a yi liking, a yi sharing. Wuri ne wanda yake bayanai akan abubuwa da dama wanda ya shafi aure, harkokin rayuwar yau da kullum. Sannan kuma ana ba da shawarwari kamar yadda muke faɗa koyaushe, muna ba da shawarwari. Idan za ka yi aure ko za ki yi aure, za ku iya zuwa a fara ba ku shawarwari na yadda za a yi zamantakewa. Duk kowa ya sani cewar, duk mun sani cewar ana ƙyale mu da halinmu ne, sai mun zo za mu koyi harkar zaman aure. To kuma a halin yanzu in na da sun yi an zauna lafiya, to na yanzu akan samu matsaloli da dama, kasancewar an waye da yawa, amma kuma wayewar ta mai haƙa rijiya ce, a yi ta haƙawa ana ta daɗa zurfafawa, kuma ya zo ya zamanto daga ƙarshe a zo a zauna ba daɗi ba daɗi har aure ya rabu. Wa Allah ya sauke, kuma ba ma fatan haka. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.